A'zamul wajibati ba'da shahadatayn. Bayan kalmar shahada, mafi girman ibada ita ce mai sallah. Na tara, anna zakata aujabul arkani ba'da sala. Ita kuma zakka bayan sallah sai ita. Shi yasa Allah yake hada su, aqimus salata wa atuz zaka, fa in tabu wa qamu salata wa atu zaka. Abu na 10, bayanu masrafi min masarifi zaka. An yi bayanin inda ake bayar da zakka, wa humul fuqara, su ne talakawa, wa jawazul iktisari alai, kuma babu laifin an ware talaka kawai an ba su, mabukata ga zakka sai a raba a ba su. Abu na 11, annahu la yajuzu akhdhu zakati min jayyidil mali illa bi rida sahibihi. In za a dukiya, in za a bayar da zakka, ba za ka je ka ɗauko wacce tafi kyau ba, sai dai in mai ita ne yayin da haka, amma ba haka ba sai dai ka ɗauki tsaka tsaki. Abu na 12, at-tahdhiru min adh-dhulm. Hadisin ya tsoratar da mu game da zalunci. Wa anna da'watal mazlumi, kuma lalle addu'ar wanda aka zalunta, mustajabatun walau kana asiyan, abakar bace ko da shi wanda aka zalunta din yana saba wa Allah. Mutum da yana zina, halinsa ne, amma yana da dukiya ta halali, sai ka je ka zalunce shi akai, in yama Allah isa sai ta bi ka, in yama addu'a sai Allah ya kama ka akan wannan zaluncin da kai masa. To haka mu guji zalunci, kar mu yadda mu gina rayuwar mu akan zalunci. Zalunci in ya shigo rusa komai yake, komai. Mafi girman zalunci kuma shine shirka da kuma zalunci a tsakanin bayi. Amma in zalunci ya zama ruwan dare, mai mulki yayi, talaka yayi, mai kuɗi yayi, wanda bai da kokobo ma yayi, a ta zalunta al'umma. Da yawa mutanen da ke sa samun kuɗi sama da abin da yake na albashinsu, wallahi zalunci, zalunci ne. Ko mafi girman zalunci, yadda arewan nan ake kashe mutane, ake mata fyaɗe, ake hana mutane noma, ake ƙwace mutane kuɗi, wannan ba shine ainihin zalunci ba? Kuma shugabanni suna gani su ki magana, kuma irin wannan shugabannin ka fito kana tallata su, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Domin kai kanka san kana tallata su ne dan abin da za a baka, ba dan wani abu da suka yi na alkhairi ba. Domin da yawa ma waɗanda suke moruwa da waɗannan shugabannin za su ce ma mun san ba a ga daidai ake tafiya ba, amma dai ya zami tun da muna ciki, ya zami tun da muna ciki. Kullum ina faɗa, mu fa ba wai so muke a canja mutum da mutum ba. Misali, a ce wato Abiola yana kan mulki, misali, mu ce so muke a canja shi da Ibrahim, ba haka muke so ba. A'a, tsarin muke so a canja. Mu ɗauko insecurity. Insecurity nan fa tun zamanin Goodluck Ebele Jonathan ake yi. Aka ce bai iya ba, aka sako Muhammadu Buhari. Insecurity ya tafi? Bai tafi ba. Idan an daina Boko Haram a wancan lokacin, ba an zo ana kidnapping da banditry ba? Buhari ya zo ya shekara 8 muna complain akan insecurity, ya tafi, na yanzu ya hau. Insecurity bai ci gaba ba? Ya ci gaba. To da haka ba wai mutum muke so a canja da mutum ba, a'a. Abin da muke so shine ana insecurity a daina, ana yunwa a daina, fetur ya yi tsada ya sauko, talaka suna wahala su koma walwala. Wannan ko Christopher ne zai zo yi wannan, za mu goya mai baya. Amma a ce ga insecurity, ga yunwa, ga fatara, wannan kowaye a ciki, ko Umar ne yake jagorancin wannan gwamnatin, sai mun canja, sai mun canja ta inda muna da hali, sai mun canja tsarin. Ba wai shi mutumin da yake akai ba, tsarin muke so a canja. Kowaye zai yi, ya kalli matsalolinmu mu 'yan arewa ya mana maganin su. Ba wani abu ne na gaba da kiyayya ba, amma kuma ba yadda za a yi al'umma suna tafiya ba daidai ba mu yadda. Yanzu an ce ana cire subsidy, talaka zai fara jin daɗi. Dan Allah ya ji? Bai ji ba. Kuma dole a sanar da shugabanni cewa da kuka ce in an cire subsidy talaka zai ji daɗi, talaka fa wahala ya faɗa, ku duba wannan policy ku gyara shi. Sannan masu zuwa suna gaya ma ya shugaban ƙasa cewa an samu zaman lafiya a arewa, to wallahi ƙarya suke ma. Kullum arewacin wuta take, zubar da jini ake. Shugaban ƙasa ya kamata ya san wannan. Kuma wannan matsalar da kuke gani, da yawa daga cikin reps na arewa Da senators na arewa da gwamnoninmu da manyan 'yan siyasanmu, wallahi waɗannan su ne macutanmu na farko, domin ba sa sanar da shugaban ƙasa halin da ake ciki. In kuma sun sanar da shi bai ɗau mataki ba, su ba sa ɗaukan matakin da ya dace, saboda abin yana karewa akan talakawa. Shi yasa ba wai shugaban ƙasa ba ne kaɗai abin damuwa. Reps ɗinmu da yawan su ya kamata mu canja su, senators ɗinmu da yawan su ya kamata mu canja su, wanda suke nagari kuma ba su. Gwamnoninmu da ba sa wakiltar mu, ba sa damuwa da damuwar mu, da yawan su ya kamata mu canja su. Wannan dole ne dan mu mu samu walwala da jin daɗi. Amma idan talaka suka yarda a ba su atamfa, a ba su ashana, a ba su taliya, su zaɓi wanda bai cancanta ba, to in suka faɗa cikin bala'i, kar su zargi kowa, su zargi kansu. Mu duba mutane na gari mu zaɓe su. Akwai mutane na gari da suka fito takara wanda kowa ya san nagari ne, alal aƙalli za su kwatanta. Yanzu Professor Isa Ali Pantami, ai an san cewa lokacin da ya zama minista ai ya kwatanta. Kuma dama mu abin da muke nema shine in barna 100 ce, mu samu wanda zai rage mana 20. Idan ya tafi mu kawo wani, shi ma ya rage mana 20. A haka a hankali a hankali sai mu dawo free. Amma za ga shi Professor Isa Ali Pantami ba abin da yake fuskanta sai gaba da ƙiyayya da adawa, ba dan ko ba, kawai saboda malamin addini ne. Don za ku mai adalci, ku tattara Qur'anin da ya haddace da hadisan da ya, ku kalle shi da su, ku kalle shi da cewa kwamfuta ne na, wato professor ne na computer science. Ai kuwa san wannan boko ce ne. Yanzu a Bauchi muna da irin su Shehu Buba. Shehu Buba yana daga cikin abin da zai burge ka da shi, mutum ne da ba shi da bambanci ma tsakanin musulmi da kiristoci. Za ga a cikin mutanensa musulmin na son su, kiristoci suna son sa. Me yasa? Saboda shi ya yarda ya musu adalci, yana gudanar da rayuwarsa akan adalci. Wanda ga irin wanda duk za ga ba a son su su yi. Me yasa ba a son su yi? Saboda sun haɗa kan jama'a. Kuma wanda in zaka jagoranci Najeriya, dole ba yadda za a yi, dole kiristoci ka kula da haƙƙinsu, domin constitutionally suna da haƙƙi, kuma ya kamata ka kula da wannan a dokar ƙasa. Shi sa waɗannan bayan Allah guda biyu, da Isa Ali Pantami da Shehu Buba, wallahi muna musu addu'ar Allah ya ba su nasara. In Allah ya ba su nasara, za ka sha mamakin abin da za ka sun yi wa al'ummarsu, za ka ci gaban da za su kawo a jihohinsu. Kuma ya kamata duk wani mutumin kirki ya shiga siyasa don kaucewa zalunci. Malamai su zauna su ta karantarwa, amma ɗalibai da suke sauraron ilimi, 'yan boko, ya kamata zai su shiga, wani ya zama shugaban jam'iyya, wani ya zama sakatare, wani ya zama PRO, wani ya zama ɗan takara. Da haka za a sa mutanen kirki su rufe gurbin. Shi sa za ga Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda suke da shekaru sun sha su ba mu labarin cewa shi ya ƙoƙari wajen mutanenmu da yawa su yawa 'yan sanda, su yawa a soja, su yawa a DSS, wanda a yanzu su ne suke taimakon addini a halin yanzu. Da ba su shiga ba, za su kawo gyara? Za su kawo gyara ba. Ita ma siyasar kan mu ce wata mutanen banza ce. A'a, a samu wasu ustazai su ma su shiga. Wata ran a ga Alamin ya fito takarar ciyaman na Nasarawa Local Government, amma kaka taɓa dukiyar mutane ba. Alamin, Allah shirya da mu. ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأؤتين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه. فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يوطاها، فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يوطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: هو يشتكي عينيه. فأرسلوا إليه فأتي به فبصق في عينيه ودعا له فبرأ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية وقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi ta hanyar Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda.
Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ranar yaƙin Khaybar sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a ranar yaƙin Khaybar ya faɗa ya ce la uqtiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace lallai gobe zan tabbatar da na damƙa wannan tutar ga wani mutum. Zala bai ce wani bai ce ga wani mutum, rajulan, ka kowa zai iya shiga ciki. Amma sai ya ce shi wannan mutum yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa ma suna son shi. La ilaha illallah. A ce manzan Allah bayar da shaida kai din kana son Allah, kana son manzan Allah. Ka san yanzu wani zamani muke ciki, akwai waɗansu ‘yan bakin ciki, su kawai so suke ce wani baya son Allah, baya son manzan Allah. Su ‘yan bakin ciki ne. Kuma abin da suke nufi fa, ba ka son shehunsu. Sun san kana son Allah, kana son manzan Allah, ka fi son Allah, ka fi son manzan Allah. Su abin da suka fika hayaniya da kuri, mu ne ahlullah, mu ne masoya manzan Allah. Amma ne ce wai wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lakum bidhak. So dai zaka baka dinga cewa ai abu kaza na wani, abu kaza na wani, ko ba naka ba ne, saboda baka da gaske kake ba. Su sun san ba sa san Allah, ba sa san manzan Allah. Wanda suke so shehu suke so. Amma in ka zo kana faɗar illar da shehu ya kawo, to sai su ce sun san in sun ce baya son shehu ba wanda zai kalle ka. Su kuma so suke su ma sharri, su ci ma mutunci, sai su ce baya son manzan Allah. Amma a zuciya sun san kafi su san manzan Allah. Dan kai zaka yadda a ajiye ilimin kowa a tsaya a iya ilimin manzan Allah sallallahu alaihi da ya karantar, a bar shiriyar kowa a dawo shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka yadda. Amma su ba za su yadda ba, saboda sun gina addinin su akan maganar shehunai, sun gina addinin su akan maganar mafarki, sun gina addinin su akan maganar shaci faɗi. To da haka wani sharri za a ma yanzu a ji an tsane ka shine a ce ba ka san manzan Allah. Ba wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Shi sa na ga wani malami a Maiduguri, ko Maiduguri dai ko wani guri, yana cewa duk wanda ya ce min ba na san manzan Allah, ya ce Allah ya isa. Haka ya ce. Saboda ai ba wani sharri da mutum zai ma sama da ya ce ma baka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin san sa imani ne, kinsa kuma kafirci ne. To nan sai na Ali, sai Allah ya ce yuhibbu Allah wa rasula, yana san Allah, yana san manzon Allah. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah na san sa ko manzon Allah na san shi. Yaftahu Allah ala yadai, Allah zai kawo budi da nasara a hannun wannan bawan Allah. Manan an je yaƙin za a yi nasara a hannunsa. Babatan nas yadukhuna lailatahum, mutane kawai suka wayi cikin daren nan nasu gaba ɗaya suna ta kutsawa, mana kowa na faɗa abin da zai faɗa. Me suke faɗa? Ayyuhum yuta, wane ne wannan wanda za a ba kwa? Wane ne kowa ne? Wane ne kowa ne? To yayin da suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum, sai suka yi sammako suka zo gurin manzo Allah sallama. Saboda me? Kulluhum yarju an yu'taha, kowa daga cikin su yana son shi za a bawa. Tunda an ce yana son Allah, yana son manzo Allah sallama, kuma Allah yana son sa, manzo Allah sallama yana son sa, to kowa so yake ɗauki wannan kamben, kowa so yake ɗauka. Da haka manzo Allah sallama yana zuwa ya same su, ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Faqila, sai aka ce ai baya gurin, yashtaki ainai, idan sa ne yake ciwo, yana zaune a gida. Ka san ido yana ciwo ba sakewa. Fa arsalu ilaihi fa utiya bihi, sai suka aika a zo da shi. Sai aka zo da shi. Ana zuwa da shi, fa basaqa fi ainihi wa da'ala, sai manzo Allah ya mai tufi a idan nasa, sai mai addu'a. Yana mai addu'a nan take, fa bara'a ka allam yakun bihi waja'u. Kawai nan take sai idan ya zama kamar ma bai taɓa yin ciwo ba. Sallallahu alaihi wasallam. In likitan ka ne zai ba da maganin wata ɗaya, a sa da safe, a sa da rana, a sa da daddare, sai an yi wata ɗaya ba ga sauƙi ba. Amma manzo Allah yana tofawa, yana yin addu'a, kawai idan ya dawo tarwayya ma fi da gani. Sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu ar-rayata wa qala, manzo Allah sai bashi wannan tutar, sai ya ce unfuz ala rislik, ya ce ka tafi a sannu sannu, ka tafi a sannu sannu, babu gaggawa, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a farfajiyar garin su.
Har sai ka je cikin farfajiyar garin. Thumma du'uhum ila al-islam, sannan sai kira su zuwa ga musulunci. Kaga ya aika zuwa ga da'awa kuma ya kira zuwa ga da'awa. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi, sannan kuma ka sanar da su abin da ya wajaba a gare su na haƙƙin Allah ta'ala a ciki. Sai ya ce fa wallahi, Allah ya ce na rantse da Allah, la an yahdi Allah bika rajulan wahida, lalle Allah ya shiryar da mutum ɗaya ƙwaya ɗaya ta hanyar ka, mutum ɗaya ya shirya ta hanyar ka, khairul laka min humrin na'am, ya fiye ma alkhairi a baka jajayen raƙuma. Sallallahu alaihi wasallam. Me munasabar wannan hadisi da wannan babi na babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah? Malamai suka ce munasaba anna fihi mashru'iyyat ad-da'wati ila al-islam alladhi huwa ma'na shahadati an la ilaha illallah. A ciki an yi magana kira zuwa ga musulunci ko? Shi kuma wannan kira ga musulunci ma'anarsa shine kira ga kalmar la ilaha illallah. Wa bayana fadli ad-da'wati ila dalika, kuma a ciki akwai bayanin kira zuwa ga shi musulunci ne. Shine munasaba, tunda babu dama abin da ya ce kenan. To me za mu fa'idanta cikin wannan hadisi? Za mu fa'idantu da abubuwa guda 12. Na farko, fadilatun zahiratun li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa shahadatun min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lahu bi muwalatihi lillahi wa li rasulihi wa imanihi zahiran wa batinan. Abu na farko, falalar Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana son Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma yana son Sayyidina Ali, manzon Allah yana son Sayyidina Ali. Wannan ya ishe shi falala Sayyidina Ali. Ya ishe Sayyidina Ali falala. Amma in shi sai su ce ba ma son shi, kuma mun fi son shi. Sayyidina Ali namu ne, saboda mai Sayyidina Ali yana son Allah, yana son manzon Allah. Allah yana son sa, manzon Allah yana son shi. Son wanda Allah yake so ibada ne. Son wanda manzon Allah yake so ibada ne. Duk wanda Allah yake so muna son shi. Duk wanda manzon Allah yake so shi ma muna son shi. Wanda Sayyidina Ali yana cikin wannan. Mun gane? Kuma wannan ya faru ne da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah na son shi, manzon Allah yana son shi. Abu na biyu, ithbatu anna Allah yuhibbu awliya'ahu mahabbatan taliqu bi jalalihi ka sa'iri sifatihi al-muqaddasa al-karima. Cewa wannan Allah yana soyayya kenan. Ma'ana yana son masoyansa. Allah yana son masoyansa. Duk mai son Allah, Allah yana son sa. Yanzu kana son Allah da gaske, Allah yana son ka. In kana son gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da kai. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a. Duk wanda yake son Allah, Allah yana son shi. Ashe Allah yana yin su. Muna gane ha? So irin wanda ya dace da shi, ba irin na dan adam. Abu na uku, hirsu sahabati alal khairi wa tasabuquhum ila al a'mali salihah radiyallahu anhu. Wannan yana mana kwaɗayin sahabbai zuwa ga alkhairi da kuma rigirgin su wajen aiki na gari. Kowa ya ji wata falala, so yake a ce shi ne. To da haka zaga shi wajen hanyar Allah rige-rige ake, fastabiqul khairat. Wani baya jiran wani. Abu na huɗu, amrul imami ummalahu birrifqi wal lini min ghairi du'fin wal intiqad azimatin. Shugaba zai ringa umartas mabiyansa da sauƙaƙawa da tausasawa, amma ba tare da an yi rauni ko kuma wani abu da ya kamata an yi himmar yin an karya shi ba. Amma dai shi sauƙi ba abin da yake a cikin abu sai ya ƙawata shi, amma tsanani kuma lalata abu yake. Da ko da awa za ka yi sai ka duba ka gani. Yanzu kalli Fir'auna, duk da zafin kan Fir'auna, amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Muna gane ha? Shi yasa zaka tausaya waɗansu daga cikin malamai masu da'awa. Wani idan yana da wata fahimta sai ya zo ya tsananta ya ce kowa sai ya bi wannan fahimta. Wanda bai bi wannan fahimtar ko kuma ya zage shi, ya sa ya kafe shi a kyamara ya fafaɗa mai magana. Wani malamin ya fi shi a shekaru, wani ya fi shi a ilimi, wani ya fi shi a gogewa, wani ya fi shi a sanin gaskiya, amma duk sai zubar da wannan ya nuna cewa shi ne kaɗan ya san gaskiya. Shi yasa sai ka samu da yawa daga cikin ɗalibai, ɗaliban ilimi suna ganin ba wanda ya isa. Ba za su zo yin abu ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne su yadda. A su ba wanda ya isa, kawai su ne sun kai makwara.
To shi kuma in kana son girma, to ka girmama wanda ya cancanci ka girmama shi. Addinin Musulunci an gina shi akan abu biyu mu'amalarsa: girmamawa da tausayi. Laysa minna man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana. Baya daga cikin wanda baya tausasa wa ƙananan mu, baya tausaya musu. Baya daga cikin wanda baya girmama manya. Wai suka ce shi babba in ya hango wani abu, abin da ya hango a gaba, yaro ko ya hau katin dutse ba zai hango shi ba. Amma in yarinta ta ce ka ɗauka kai ne kawai akan daidai, kowa ba akan daidai yake ba. Ka kafirta kowa, ka zagi wanda kowa, ka ci mutuncin kowa, babu wanda ya isa. Kuma ba wai dan ba wanda ya isa ba ne, kawai suna ma ido aka yi ƙyale ka. In soki a nuna ma an isan, za a iya nuna ma an isan da ko ba za ka sake yin magana ba. Amma sai ka ringa ɗauka bunƙasa ka. To Allah yana son mutanen da suke da tawadu, suke da kaskantar da kai. Ka girmama malaman da suke gaba da kai, ka girmama waɗanda suke gaba da kai a shekaru. Ka ɗauka ra'ayinka ba ra'ayi ba ne sai ya dace da daidai. Shi yasa zaka duk mai girman kai da jiji da kai ba zai shiga aljanna. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Gidan aljanna duk wanda bai nufin barna, bai nufin girman kai da jiji da kai, shine zai shiga. Amma wanda yake nuna kowa bai isa ba shine ya isa, to a nan kuma zai samu matsala. Kuma in kana irin wannan da'awar, da sauri zaka je ƙasa, da wuri zaka je ƙasa. Allah shirya da mu. Abu na shida, wujubu da'awati ila al-islam la siyama qabla qital al-kuffar. Wajabcin wato kira zuwa ga musulunci, musamman ma kafin a yaƙi kafirai. Abu na bakwai, anna man imtana min qabuli da'wati min al-kuffar wajaba qitalu. Duk wanda ya ƙi karɓar gaskiya daga cikin kafirai, ya wajaba a yaƙe shi. Abu na takwas, anna da'wata takunu bitadrij, fayutlabu min al-kafir awwalan الدخول في الإسلام بالنطق بالشهادتين، ثم يؤمر بفرائض الإسلام بعد ذلك. Da'awa za a yi ta ne mataki mataki, a hankali a hankali, bitadrij. Ba kawai zaka zo ka kwakwaso mutane ka ce zaka ba su ilimi. In zaka fara shi, ka fara shi ta ƙasa. In za ka karanta da fiqhun Malikiya, fara daga littafin al-Akhdari, karanta littafin Ishmawi, karanta littafan da suke bayan sa, har ka je Risala, har ka je Askari, har ka je Muktasar. Ana yi a hankali a hankali sai a je abin nan. Amma yanzu za ga cewa da yawa daga cikin ɗalibai, don su nuna iliminsu, sai zai su gingimo katon littafi sai shi za su karanta. Wanda ya ce Bukhari zai karanta, wani ya ce Muslim zai karanta, wani Sunanin Nasa'i zai karanta, a daidai lokacin da al'umma tana buƙatar Arba'unan Nawawiyya, tana buƙatar littafin Riyadus Salihin, al'umma tana buƙatar Al-Lu'lu'u wal Marjan, al'umma tana buƙatar littafin Alari da Ishmawi da Izziya da Risala. Amma sai ga mutum ya ƙure, ya tafi Bukhari, ya tafi Muslim, ya tafi kaza, ya tafi kaza. A'a, shi ilimin so kake mutane su yi, ai kai ka riga ka yi. To waɗanda za su yi musu kaɗan kaɗan har su zo irin naka. Lala mun gane? Mun gaban abubuwa a hankali. Abu na tara, fadlu da'wati ila al-islam wa ma fiha min al-khair lil mad'u wad da'i. Fal mad'u qad yahtadi wad da'i yuthabu thawaban azima. Wallahu a'lam. Yake cewa falalar kira zuwa ga hanyar Allah da abin da ke ciki na alkhairi ga wanda ake kira da mai kira. Wanda ake kira zai iya shiriwa, shi kuma wanda yayi kiran ya zama yana da lada, shine alkhairi. Abu na 10, dalilun min adillati nubuwatin rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana dalili daga cikin dalilai da suke nuna kan annabtar manzala sallama. Wa dhalika bisharatihi bil fathi qabla wuqu'ihi wa bara'atil alami biriqi. Cewa abin da yake akwai dalilan suke lalle annabi annabi ne. Na ɗaya, ya ce yaftahu Allahu ala yadayhi, ya ba da labarin buɗi tun kafin a samu buɗi. Wa zai faɗi wannan ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Sannan kuma tofin da ya sa an samu sauƙin ciwo. Abu na 11, al-imanu bil qada'i wal qadar, yadda da qaddara. Abu na 12, annahu la yakfi at-tasammi bil islam bal la budda min ma'rifati wajibati wal qiyam biha. Ba kawai mutum ya san musulunci ba, a'a, sai ka san wajibin da ya shafi musulunci din da kuma tsayuwa da shi musulunci. To da wannan ake fahimtar addini, kuma da wannan ake yin addini.
Kullum mu ringa yin ƙoƙari muna bin ilimi a hankali a hankali. Rayuwa ana yin ta ne a hankali. Akwai mu'amala zaka ya kamata ka yi mu'amala da mutum mai hankali, balle ilimi ya kamata ka bi shi a hankali. In ka je kana ko a rayuwa ta yau da gobe, ka je kana mu'amala da mutanen da ba masu hankali ba ne, wata ran in sun tashi yin wautar kai za su yi ba. Da alamun gane? Shi yasa in za ka yi mu'amala da mutum, ka yi mu'amala da tarbiyya. Me yasa za ga hatta aure, bayan manzo Allah ce tunkahul mar'atu li arba'in: li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ce alayka bi dhati ad-din taribat yadaka. Ina umartaka da ma'abuciya addini, ma'ana mai hankali, mai nutsuwa. Ma'abuciya addini in ka aure ta, in zaman ya ɗore, za ku ɗore a cikin addini da mutunci, saboda mai tana da hankali, tana da fahimta. Amma in ka je ka ɗauko mara hankali, mara tarbiyya, in kun zauna za ku zauna ne tana cin mutuncinka. In kun rabu za ku rabu ne tana tona ma asiri. Shi sa ka ce ma alaika bi zati dini taribat yadaka. Ai ba kowace mace bace mace, wato ba kowace mace bace macen aure. Akwai mace da kana zuwa neman aurenta, yau da gobe, yau gobe jibi, ka gano ba mace aure bace, sai ka rabu da ita. Muna ganewa? Wata matar fa kuna cikin shiri da ita, duk abin da kuka sai ta gaya kawai, duk abin da kuka sai ta gaya danginta. In ka aure wanda zaka samu rufin asiri? Ba za ka samu, domin ba ta da hankali. Ba za ka samu rufin asiri ba. Kai wata ma idan ta tashi, kai Ustaz ne ka je gurinta, za ta nuna ma musulunci kullum da hijabi. In za ta dan baka abu hannu, sai dai an jefa ma haka, wai ka hannunka ya taba hannunta, ita ga ustaziya nan kuma kila tana gefe da waɗansu tana nan tana bushashata, saboda ba ta da hankali. Shi sa in za ka yi aure, matasan nan, in za ku yi aure ku tsaya ku nutsu. Shi sa na ga gidan aure ana faɗa har mamaki nake. In ganni ni ga matan nan da dama a gida, amma ba rigima ko so ɗaya, saboda na aure masu hankali, masu mutunci, masu sanin ya kamata. Ni gidana ba a rigima. Muna gane? Saboda na yi amfani da alaika bi zati dini taribat yadaka. A ka nemi danshin ka daina ba ni nawa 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 ne. Wai kaji Allah ya sa shi, wai Allah ya sa shi a danshin mu. Nace a ka dai nemi danshin ka, ni na danshin nawa ne, ni duka da nemi naka can, amma nawa nawa ne ni kadai. Allah ta'ala shirye da mu. Shi sa za ga da mai shekaru da wanda ba mai shekaru, da wanda ya taba aure da wanda bai taba aure ba, in ka ce kowa ya nemi mata aure, ba iri ɗaya za su nemi ba. Wanda ya taba aure zai nemo mai hankali, mai mutunci, mai daraja, dan a nan ne za a zauna lafiya. Shi kuma wannan ya tashi fuska zai kalla da fata, ai fara ce wallahi, an ce shi kenan buƙatar ta biya, ai doguwa ce, ai kaza ce. To daga nan zaka ɗauko kanka. Muna gane wannan shawarar da addini ya bayar, alaika bi zati dini taribat yada, kar ka kauce masa. Su ko mata da aka ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba a ji an samu namiji mai addini mai kyakkyawar ɗabi'a ba, kuma sai a samu matsala. Amma an samu namiji mai addini mai kyakkyawar ɗabi'a, aka samu mace mai addini, sai ga an zauna a gidan, kai ka ɗauka a cikin aljanna ake, an gama da mijin aljanna da kuma horin aini. Muna gane ha? Yasa za ga mutum bini bini shekara 10 sai ce bari ya ƙara. Amma ka zauna da mata kwa ɗaya kamar fitilar keke shekara da shekaru, Allah ya yi. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.